Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa ‘yan kasuwa, barkanmu da wannan lokaci. Wannan shine episode 4, wato satinmu na huɗu kenan a wannan series na da nake gabatarwa na Arewa Business Owners, wanda a yau za mu tattauna akan muhimmancin digital marketing. Wai idan muka ce digital marketing da muke ta damun ku muke cewa ku yi kasuwancin zamani, ku yi digital marketing, don Allah ku yi, ku shiga, yana da amfani, yana da muhimmanci. Wai menene amfanin shi nan ne da ya sa ma muke takura muku ku yi? Da yawa mutane kawai suna business ne online amma ba ma su san menene actual amfanin shi ba. Sanin amfanin shi zai baka dama wurin ka samu followers, ka samu ƙarin ciniki, ka samu jama'a masu tarin yawa da za su bibiye ka. Amma me ba za ka iya fahimtar muhimmancin shi ba har sai ka koma baya ka san bambancin shi tsakanin shi da traditional marketing da digital marketing. Wato me tsohon salo da ake yin kasuwanci da kuma sabon salon da ake yin kasuwanci. Kamar yadda kuka sani, a da ana yin kasuwanci ne, ana yin talla, tunda kasuwanci muka ce muna nufin talla ne, digital marketing talla ne, marketing talla ne. Kun fahimce ni? So da ya ake yin talla? Da hanyoyin da ake yin talla ‘yan kaɗan ne kuma masu wahala. Na farko akwai irin su gidajen rediyo, gidajen TV, gidajen jarida, a buga ma tallanka a jarida, ko irin su billboard ɗin nan. So yanzu misali idan ka duba ka kalli zamani irin na yanzu, akwai social media, akwai email marketing, akwai mobile marketing, akwai irin su SEO da sauransu. Duka wa'innan su ne na zamani. To amma menene bambancin su? Me zai sa ka ɗauki business ɗinka ka yi talla a social media ba za ka bayar a rediyo ba? Me zai sa ka ɗauki business ɗinka ka yi a social media ka haƙura da bayarwa a gidan TV? Wa'innan su ne dalilai. Na farko, idan aka ce traditional marketing na da, to ba su da jama'a da yawa compared to na zamani yanzu, social media. Yanzu misali, gidan kowa ne ake da TV? Ba gidan kowa ba ne ake da TV. Kowa ne yake kallon TV? Ba kowa ba ne yake kallon TV. A koda yaushe ne muke da wutan NEPA? Ba koda yaushe ba ne muke da wutan NEPA. To kaga idan ka ba da tallanka a gidan TV, to fa sai an yi sa'a sannan za a kalla. Idan jarida ne ka bayar aka buga, kowa ke karanta jarida? Manyan mutane ke karanta jarida. To idan kayan da kake sayarwa kuma na mata ne fa, ba maza ba, in na yara ne fa, in na matasa ne fa, matashi yana karanta jarida ne? Ka gani? Na uku kuma, yanzu misali, shi traditional marketing yana iya caccan yana shi kuma kai digital marketing, kafin mu tafi na gaba, shi digital marketing bai da wannan limitation ɗin. Wato za ka iya ɗorawa bidiyo yanzu na tallan kayanka, an jima ka tashi ka ga mutum miliyan 1 sun kalla cikin mintuna ƙalilan. To ka ga menene? Shi a social media ba adadin mutanen da za su kalla, shi kuma TV yana da adadi na mutanen da za su iya kalla. Sannan kuma bugu da ƙari, traditional marketing yana da tsada. Yanzu in za ka ba da talla a gidan TV 200,000, 300,000, gidan rediyo 50,000, 70,000, 100,000, 100,000 kaza. Kun fahimce ni? Kuma duk wata za a caje ka. Shi ko kasuwanci na zamani, da ₦10,000 ka Facebook za ta iya ma alƙawarin mutum 300,000 za su ga tallanka. Kun fahimce ni? 300,000 za su ga tallanka. Sannan kuma traditional marketing, marketing na da, is very limited reach, ba ma limited reach ba, is not irin real time result, ba a samun real time result. Abin da nake nufi shine, yanzu idan ka ba da tallanka a gidan TV ko ka sa billboard, ka san mutum nawa suka kalla? Ka san wanda suka kalla maza ne ko mata? Ka san waɗanda suka kalla samari ne? Ka san 'yan shekara nawa ne? Ka san wane lokaci suka kalla? To duka waɗannan abubuwan a traditional marketing ba za ka sani ba. Amma menene a shi kuma kasuwanci na zamani, social media, akwai real time result. Duk wanda yanzu misali ya zo ya ɗora bidiyon shi, mutum ɗaya na kalla za a ce ma one view, na biyu na kalla za a ce ma two views, na uku na kalla za a ce three views, mutum na sharing za a ce one, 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 one share, instantly za a yi maka sharing. Sannan bugu da ƙari akwai matsala na communication.
Yanzu misali, kai ne ka ba tallanka gidan rediyo, sai ka bayar aka karanta numban ka da za a kira ka. Wani yana fara jin rediyon, wani kai yana fara jin rediyon ya ji ana kiran numban, bai ma ji tallan ba. Wani ya ji tallan, amma kafin ya ɗauko abin rubutu da zai kwafi numban, an riga an wuce. Wani ya kwafi numban, yana ta kira ba a ɗauka ba, ko busy ko wani abu makamancin haka. Amma a social media fa akwai instant communication. Yanzun nan mutum ya ga bidiyon ka, ya ga tallan ka, yanzun nan zai maka DM ya ce, "Wane, ya batun kayan nan?" Ko da baka kusa, akwai automation, zaka iya bashi amsa ko baka nan. Ko da baka kusa, akwai zuwa anjima zaka iya zuwa ka same shi ka bashi amsa. So wannan yana daga cikin advantages na social media marketing, ko in ce digital marketing. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan iya bayarwa, abubuwan suna da yawa, shine is cost effective. Na farko, traditional marketing yana da tsada. Social media marketing, ko in ce digital marketing, yana da arha. Za ka samu ɗimbin mutane a lokacin da kake so, a ƙanƙanin lokaci. Kuma in ka ga dama, kayanka na mata ne, za ka iya tallan ka ce kai iya mata kaɗai kake so su ga tallanka. In kuma maza ne kake sayarwa kaya, ka ce kai iya maza kake so su ga tallanka. In dattawa ne, ka ce kai iya dattawa ne. In yara ne, ka ce kai kayanka na yara ne. Sai yadda ka ga dama za ka yi talla. A wannan gaɓar nake cewa idan kana so kuma ka ƙware akan digital marketing, za ka iya siyan course ɗina na Arewa Business Owners. Na sa description ɗin nan a ƙarƙashin wannan bidiyo, ko kuma ka yi min magana ta WhatsApp domin ka siya wannan course ɗin nawa, domin ka ƙware wurin digital marketing, ka ƙware wurin ganin cewa ka samu ciniki, ka ƙware wurin ganin cewa ka san yadda za ka samu followers da amfana a social media. Wannan shine a taƙaice. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Sai ku tare mu sati mai zuwa domin ku ji da me na taho muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai sati mai zuwa.